Lawan Ahmad ya sake taro rigima da malamai akan shirin Izzar So. Ita ma gwamnatin Kano ta ƙaryata maganar Mansura Isa. Fitaccen jarumin Kannywood Lawan Ahmad, wanda yake amsa sunan Umar Hashim a cikin shirin Izzar So, ya sake taro match ya kuma sake ɓallo ruwa, inda ya taro sabuwar rigima tsakaninsa da malaman addini akan fim ɗin nasa na Izzar So. Wannan kuma ba shi ne karo na farko da Lawan Ahmad ya furta wata magana a cikin shirin Izzar So da ta haddasa hayaniya da cece-kuce tsakanin malamai ba. Wato wannan dambarwa tsakanin Lawan Ahmad da malamai an yi ta ba sau ɗaya ba ba sau biyu ba. Kuma duk dai a sakamakon wasu maganganu ne da Lawan Ahmad ɗin yake faɗa a cikin fim ɗin, wanda malaman suke ganin maganganun Lawan ɗin sun saɓa da shari'ar addinin Musulunci. A kwanan nan dai akwai abin da ke faruwa tsakanin malamai, inda ake ta magana akan makomar iyayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma an shiga wannan hayaniya ne akan wani hadisi wanda yake tabbatar da cewa iyayen Annabi sallallahu alaihi wasallam ba su yi mutuwa irin ta muminai ba, don haka sakamakonsu ba na muminai ba ne, irin na kafirai ne. To wannan magana dai ta makomar iyayen Annabi sallallahu alaihi wasallam an kwana biyu ana yayata ta a kafafen sadarwa na zamani, inda malamai ke ta aika zafafan martani a tsakaninsu. Wasu su ce ai hadisin ingantacce ne kuma tabbatacce ne, don haka abin da aka faɗa a cikin hadisin akan iyayen Annabi gaskiya ne. Wasu ɓangaren malaman kuma na cewa ina ai wannan hadisin raɓaɓɓe ne kuma gurɓatacce ne, sannan bara gurbi ne wanda ya kamata a ɗauke shi a yi fatali da shi. Ba yanda za a ce iyayen Annabi sallallahu alaihi wasallam ba sa cikin rahama, wannan zance ne kawai a fahimtar wasu malaman kenan. To jarumi Lawan Ahmad dai akan wannan ya magana a cikin shirin Izzar So, inda Lawan ɗin ya fito cikin fushi har kuka ma ya yi, yana faɗa cewa annabin da aka halicce ka don shi, annabin da aka halicce ni don shi, annabin da aka halicce ki don shi. Daga nan sai Lawan Ahmad ya fashe da kuka, sai kuma aka sa wannan takin na Izzar So. Daga nan sai Lawan Ahmad cikin tsananin fushi ya ci gaba da kora jawabi da cewa ai ya kamata ko da wannan magana akan iyayen Annabi sallallahu alaihi wasallam gaskiya ce, ai ya kamata a yi masa uzuri. To ashe dai Lawan ya ɓallo ruwa, ya faɗi abubuwan da suka saɓa da addini, in ji malamai, ga kuma zazzafan saƙon da suka aika masa akan wannan.
Hakika wannan maƙaryaci ne kuma ya ƙaryata Allah. Wannan ƙarya yake yi. Ai annabawa su ne aka halicce su domin mu, manzanni kenan, su aka halicce su domin mu, ba wai mu aka halicce mu saboda annabi ba, wannan babu, kuma wannan ƙarya ce. Babu wani mutum wanda Allah ya halitta domin annabi, babu. Kowane mutum aiki a duniya, banda lalacewa, wai a Najeriya mutum wanda yake ɗan iska ne wai ya zo ya rinka tsoma bakin shi a cikin addini, wanda yake lalata tarbiyyar mutane, har wata makyarkyata yake yana an halicce mu saboda annabi. Kai kuma jahili ya gani ka zo wai an yabi annabi. Saɓawa annabin naka aka yi, kamata ya ka yaƙe shi, ka ƙure shi da dalili. Annabawan su aka halicce su, manzanni su aka halicce su domin su yi mi, domin mu, kuma su bauta wa Allah, domin su bauta wa Allah, don su mutane ne irin mu. To amma su sun bambanta da kowa.
Saboda haka Malam Lawan Ahmad, na san kana da iyaka, kana da kurakurai wanda suka dace da kai, kamar yadda kullu bani Adam al-khata wa khairul khata'ina at-tawwabin kenan. Kowa na yin kuskure, kuma laifi shine ka yi kuskure a gaya ma kuskuren ka ki gyarawa. Wannan yafi kuskuren da kai farko. So wannan magana da ka faɗa kuskure ne. Soyayyarka da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ka samu lada akai, ko da ko mutum yana yin wani aiki na ma'asi, fatan da ake shine ya bari. Kana iya bakin kokarinka, muna sane da a baya akwai musabaka da har ka saka akan karatun Alkur'ani, kuma ka ba wa mutane yara da suka yi karatun Alkur'ani, ka taimaka musu akan haka. To amma ka sani babu yadda za a yi mutum ya ɗauki hakkin Allah maɗaukakin sarki ya ba wa manzon Allah Abinda manzon Allah ya faɗa da shi tsawon rayuwarsa, ko da kuwa ya gwada yana son Allah, yana son manzon Allah, akan kuskure yayi wannan ginin, Allah madaukakin sarki ya karɓa. Saboda haka ina kiranka da ka ji tsoron Allah, wannan magana ka janye ta. Allah madaukakin sarki bai halicci mutane, bai halicce ka saboda manzon Allah ba. Allah madaukakin sarki bai halicce ka, bai halicci ɗanka saboda manzon Allah ba. Allah bai halicce ni saboda manzon Allah ba, kamar yadda Allah bai halicce ka saboda manzon Allah ba, Allah bai halicce ta saboda manzon Allah ba. Saboda me Allah ya halitta? Allah ya halicce mu ne wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Allah bai halicci mutum da aljan ba sai dan su bauta masa. Wannan fahimtan babu saɓani a kanta. Allah bai halicci mutanen duniya saboda abin nan ba. Idan ɗarikan Tijjaniya kake, ka je ka duba ƙarƙashin tafsir firiya da tafsir na Sheikh Inyasi, Ibrahim Inyasi, kaga yadda ya fassara wannan aya. Allah Maɗaukakin sarki bai taɓa umurtan wani ɗan adam ya zo ya bauta ma wani annabi ba. Kuma annabawa ba sa kiran mutane su zo su bauta musu. Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa ka a cikin Alƙur'ani ce babu wani annabi da zai zo ya ce wa mutane kunu, wato ainihin ya ce wa mutane kunu ibadan li min dunillah, sai dai walakin kunu rabbaniyina bima kuntum tu'allimuna alkitaba wa bima kuntum tadrusun. Saboda haka wannan kuskure ne Malam Lawan Ahmad. Lawan Ahmad, wannan kuskure ne, ya kamata ka fito wannan magana ka janye ta, shirka ce. Manzo Allah sallallahu ya ce innal abda la yatakallamu bil kalima ma yatabayyanu fiha yazillu biha fi nari jahannama ab'ad ma bainal mashriq wal maghrib. Cewa Allah madaukakin sarki, manzo Allah sallallahu kai yake cewa bawa zai faɗi wata magana yana ganin ba komai ba ne, amma za ta nitsa shi a wutan jahannama wanda nisan ta yafi nisan wato ainihin gabar da yamma. Saboda haka wannan magana ne da ya kamata ka janye ta. Allah madaukakin sarki bai halicce ka saboda annabi ba, Allah ya halicce ka ne don ka zo ka bauta masa.
Wannan kenan. A wani labarin kuma, gwamnatin jihar Kano ƙarƙashin jagorancin Abba Gida Gida ita ma ta ƙaryata Mansura Isa dangane da wasu abubuwa da Mansuran ta faɗa akan wata makarantar firamare, wadda Mansura ta ce a makarantar ƙananan yara mata 'yan shekara 7, 8 zuwa 9 sun buɗe ƙungiya ta maɗigo wato lesbian. Tun a baya dai mun kakkawo muku wannan labarin na Mansura Isa, wanda daga ƙarshe dai har hukumar Hisba ta shiga maganar ƙarƙashin jagorancin Sheikh Daurawa. Aka je aka yi bincike akan maganar Mansuran, aka kuma gano cewa abin da ta faɗa ba gaskiya ba ne, ƙarya ce zalla. To yanzu ma dai an kuma domin kwamishinan ilimi na jihar Kano Dr. Haruna Doguwa ya tabbatar da cewa abin da Mansura ta faɗa akan wannan makarantar firamaren da ta ce mata ƙanana sun buɗe ƙungiya ta lesbian wato maɗigo. Dr. Haruna Doguwa ya ce wannan magana ta Mansura ba ta da tushe bare makama, kawai labari ne na shaci faɗi ko kuma a ce labarin ƙanzon kurege. Dr. Haruna Dogo ya ce a matsayinsa na kwamishinan ilimi na jihar Kano kai tsaye ya nemi Mansura Isa akan wannan magana, kuma ta nuna nadama ƙarara akan abin da ta faɗa, sannan ta yi da na sani, kuma ta ba da tabbacin cewa za ta goge bidiyon daga shafukanta, wanda kuma tuni ta goge bidiyon daga shafukan nata. Sai dai a ƙarshen ƙarshe an buƙaci Mansura ta fito ta sake yin wani sabon bidiyon, ta nuna cewa wancan bidiyon da ta yi na farko kuskure ne, sannan ta nemi afuwar yarinyar da ta ce an lalata ta a makarantar firamaren, sannan ta nemi afuwar iyayen yarinyar, wanda a cikin bidiyon nata ma ta faɗa cewa yarinyar mareniya ce, alhalin kuma hakan ma ba gaskiya ba ne, in ji hukumar Hisba. Haka zalika kuma ta nemi afuwar makarantar firamaren, domin ita kanta makarantar ta riga ta shafa mata baƙin fenti. Sai dai dangane da wannan sabon bidiyon da aka nemi Mansuran ta yi na neman afuwa da kuma goge maganarta ta farko, Mansuran ta yi zazzafan martani akan wannan magana a wata hirarta da Freedom Radio Kano, inda ta ce sam allamfar ba za ta yi wani bidiyo na neman afuwa ba, sannan kuma ba za ta canja baki akan maganarta ta farko ba. Wato dai ita tana nan akan bakarta 100%.
Abin da na faɗa gaskiya ce, domin ban shirya fim ba wallahi. Ba zan iya janye magana da yake gaskiya ba, domin in na janye wannan zancen iyaye za su zauna su yi relax ce ashe dama Mansura ƙarya take. Wallahi ba zan janye ba domin ba ƙarya nake ba, domin su ma a ofishin sun zauna da yarinyar one on one, hankalinsu ya tashi. Har ita matan da aka fara kai ni ofis ɗinta kuka ta dinga yi, Tana kuka wai ta ce a duniya ya za a yi a ce aka na faruwa, da ta ji magana da yarinyar ta faɗa. Don haka ba ni kaɗai ce na yi fim ba, ita ma wannan farar matan nan a ofis ɗin ita ma ta yi fim, don ta yi kuka wiwiwi har ta yi oto da yarinyar, ta tausaya yarinyar cewa a this age a ce yarinyar nan ta shiga irin wannan matsalar. Ina da hoton da suka yi tare, ta ce ɗauke mu, ina son yarinyar nan ta shiga wannan matsalar. To ita ma da kanta ta yi kenan, ta da ba fim ba, balle ni da nake fim.